Wa barakatuh. Masu kallo da bibiyar wannan tasha ta mu ta New Africa TV Hausa a faɗin duniya, muna muku barka da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Guzurin Azumi daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda muka sani, wannan shiri yana tattaro bayanai ne tare da shawarwari akan lafiyar ɗan adam da kuma yadda mutum zai tafiyar da azumin shi, wato akan shawarar likitanci. Jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya kan bayani akan mutane keɓantattu kamar mata masu wato juna biyu, tsofaffi da kuma shayarwa. Zan so in saka mata masu shayarwa a cikin wannan gabatawa kafin in tsunduma akan bayanin mutane waɗanda suke marasa lafiya. Shayarwa ba ta da alaƙa da cin abincin mata kamar yadda mutane da yawa suka fahimci abun ba daidai ba. Za ka ji mata da dama suna magana akan cewa babu ruwan nono a cikin wato ainihin jikinsu saboda ba su ci abinci ba. Wannan magana ba haka take ba. Shayarwa ta bambanta ko kuma in ce ta barranta daga wato abincin da mutane sukan ci. Shayarwan nan, abin da yake kawo wannan madara wani sinadari ne wanda ake wato akan saki daga ƙwaƙwalwa ya zo ya sa wato a samar da ita wannan madarar a bawa yaro. Mace wadda take shayarwa, idan har ba dama tana da wani rashin lafiya ba, za ta iya ta yi azuminta ba tare da kuma yaro ya cutu ba, ba tare da madaran da akan ba yaro ta ragu ko da ƙwarar zarra ba. Kamar yadda sauran mutane sukan ji cewa ai ki je ki ci abinci saboda baki da ruwan nono ko wani abu makamancin haka, to wannan ba haka yake ba. An yi bincike kala-kala wanda kuma ya tabbatar da haka. Zan so in tsunduma in faɗa kan magana akan mutane wanda suke marasa lafiya. Zan so in fara da mutane wanda suke da cutar hawan jini. Cutar hawan jini, kamar yadda muka sani, cuta ce ko in ce rashin lafiya ne wanda akan kira da silent killer, wanda ba ka sanin cewa kana da wannan rashin lafiyan har sai ya maka tsauri. Kana iya shekaru da wannan rashin lafiya ba tare ma da ka san kana da shi ba. Ciwon hawan jini ciwo ne wanda yakan same ka saboda ɗagawar wato jini ko in ce pressure da take a cikin wato jijiyoyin jinin ɗan adam. Pressure ɗin nan tana ƙaruwa ne idan ya zamanto cewa yawan jini da aka fitar ko in ce akan fitar daga zuciya ya ƙaru a cikin jijiyoyi, ko kuma idan ya zamanto cewa ita kanta jijiyan wato faɗinta ya ragu, wanda suke kira da caliber ko kuma radius ko kuma a ce peripheral resistance, dukkanin su ne. Peripheral resistance idan ya ƙaru akan samu menene? Akan samu ƙarin wato hawan jini. Ciwon hawan jini za ka samu yana da matsaloli da dama da yakan kawo mutum, kamar kawai za ka ga mutum yana ganin juwa, ko kuma ka ga mutum kawai ya faɗi faj'atan, ko kuma ya kawo maka cushewar ita kanta jijiya, wanda daga cikin jijiyoyin da akwai jijiya wadda take kaiwa wato ita kanta zuciya jini. Yana ɗaya daga cikin matsalolin da hawan jini yakan kawo, fashewar jijiya a cikin ƙwaƙwalwa, wanda sai ga mutum ya faɗi ya rasa hankalin shi lokaci ɗaya, abin da akan kira da stroke. Ciwon hawan jini za ka samu yana da matsaloli ko kuma yana da alamomi da dama da za ka iya gano cewa matsalan za ta iya taso maka, kamar ka fara ganin juwa kawai lokaci ɗaya. Zan so in yi bayani akan matsaloli ko kuma abubuwa da wato mai azumi yakan iya samu lokacin yin azumi matuƙar bai kiyaye ba. Akwai kuma shawarwari da zan bayar akan mai ciwon hawan jini wanda zai bi zai yi azumin shi cikin ƙoshin lafiya idan Allah ya kai muna rai gobe da rai da lafiya. A nan muka zo ƙarshen wannan gaba tamu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu mu ji ci gaban wannan wato shiri da muke yi. Wassalamu alaikum.